A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin cikar ruwa a kowane abu. Ma'ana kaga abu ya cika tab habbaki. Abun abu ne wanda yake ruwa-ruwa ko kuma akasin haka. Allah shi ke da sani akan wannan. Ga abin da Shafi Gani Annabul sai ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 230, babu ɗaya babu da yake magana akan rafi ɗaya, yake cewa duk wanda ya mafarkin abu cikar ruwa a cikin mafarki, to lallai wannan yana nuna cewa kila wata tafiya ce za a yi. Allah shi ke da sani akan wannan, ko kuma wani baƙin ciki ne zai afku a bisa manyan garin da shi mai mafarkin yake. Wasu suka ce a'a, lallai wannan alkhairi ne ga shi mai yin mafarkin. Wasu suka ce dukiyoyi ne za a samu masu yawan gaske. Wasu suka ce ɗan aike ne za a samu wanda yake yana yaye dukkan wani abu da ba a so da tsakanin gari zuwa gari. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.